Chef Z, Love in the Kitchen, kashi na uku. Hello, na faɗa da muryar bacci. Jiya ban kwanta da wuri ba sai 1:30 na dare. Bayan wayarmu da Yaya Aminu, sai da na jima ina sake-sake kafin na samu na ƙarasa editing da nake yi. Sayyada, ƙarfe 7 saura baki tashi a bacci ba? Ai tun da ya ce Sayyada na ji duk wani baccin da ke idona ya washe saboda ɓacin ran da ya taso mini. Haba, sama da shekara ɗaya kenan amma mayen mutumin nan har yanzu bai iya kiran sunana ba. Idan ba zai iya kiran Ziyada ba, to ya kira ni da Ziya ko Zi kamar yadda aka fi kirana da shi mana. Amma ya wani kakaɓa mani Sayyada, kuma fa a hakan wai so yake ya aure ni. Allah ya kiyaye ni auri mutumin da ko sunana ba zai iya furtawa ba. Na haɗu da Alhaji Nafi'u ne a bakin ATM. Wata ranar Asabar ina cikin sauri zan cire kuɗi, katin ATM ɗina ya maƙale. Gashi ba ATM machine ɗin bank da nake amfani da shi ba ne. Gashi ina buƙatar kuɗi cash da gaggawa zan wuce asibiti wajen kaka. Haka na kama faɗin inna lillahi, na rasa ya zan yi. Alhaji Nafi'u da shi ma ya zo cire kuɗi a ɗaya ATM ɗin ne ya fito ya fara tambaya ta me ya faru. Na nuna masa mashin ɗin ne ya haɗiye min kati kuma ina buƙatar kuɗi. Haka ya shiga kwantar min da hankali yana faɗin zai iya resolving matsalar. Muka samu security bank ɗin muka masa bayani, ya ce mana gaskiya sai dai Monday mu dawo. Nan na sake rikicewa. Ƙarshe dai Alhaji Nafi'u ne ya bani aron kuɗin, ya karɓi namba ta, ya kai ni har gida, daga nan muka wuce asibiti. Ranar Monday ma sai gashi ya zo har gida ya ɗauke ni muka je banki aka bani ATM card ɗina. Da zan mayar masa da kuɗin sai ya ƙi karɓa. Tun daga nan fa Alhaji Nafi'u ya manne min wai shi a dole sona yake. Tun day one da ya faɗi hakan na ce masa bana ra'ayinsa, ba zan iya aurensa ba, amma haka ya nace. Abin da ya sa ma ya fita min a kai shine halinsa na burga da son nuna shi wane ne. Ba wani kuɗi ne da shi ba fa, amma sai shegen burga da kuma ƙarya. Wannan ya sa tun farko-farko na ce masa tafiyar mu ba zai yiwu ba, amma kullum maganarsa shine ba zai taɓa haƙura da ni ba matuƙar ba aure na yi ba. Daga nan kuma ya fara cusa kansa wajen su Baffa Lawalle. Yana musu kyauta, duk abin da ya musu sai ya faɗa min, as if so yake na riƙa rubuta list ɗin alkhairin da yake yi musu ta dalilina. Idan 'yan mutunci na suna kusa nakan fita idan ya zo, amma tun da muka yi faɗan ƙarshe sai na daina fita. Ina godiya da alkhairin da ya mini a baya, duk da ma ba ni ke tambayarsa ba yake yi, amma tuni na haƙura da alkhairin Alhaji Nafi'u. Shi duk abin da zai maka to haka zai ta nanata maka. Ai yayi maka kaza da kaza, kyautarsa kullum tana zuwa da gori ne. Wannan ya sa fir na daina karɓan komai daga hannunsa tun ma kafin mu yi faɗa. Tsakanina da Alhaji Nafi'u babu yaudara. Tun ranar farko na ce masa ban amince da tayin soyayyarsa ba. Wata rana da yawan gorinsa ya ishe ni, haka na zage na gaggaya masa maganganu, na ce kar ya sake kawo mini ko tsinke, bana buƙata. Ya ta bani haƙuri amma ban sake karɓan ƙwandala daga wajensa ba. Wannan ya sa ya mayar da hankalinsa wajen yi wa su Baffa Lawalle hidima. Sayyada, jiya ina ta kiran ki kin ki ɗaukar wayata. Ɗan tashi na yi zaune yana tsaki a raina. What is so hard a kiran suna Ziyada? Alhaji Nafi'u, me kake nema a wajena? Allah sarki gimbiyata. Ki haƙuri na tashe ki a bacci ko? Tun jiya nake son jin zazzaƙar muryanki amma kin hana ni. Na ɓata fuska na ce, Alhaji, idan baka da abin faɗa ni zan kashe wayata. Allah ya huci zuciyarki. Canjin muryarsa ya tabbatar min ya ji haushin abin da na faɗa. Ban damu ba tunda na masa kura da baki na masa kura da hali duka yaƙi ya haƙura da ni. Dama babban ki Lawal ne ya kira ni jiya ya ce na bashi aron 50,000. To na tura masa kuɗin tun jiya na ji shiru har yanzu bai kira ni ya ce min ya ga kuɗin ba. Kai, inna lillahi, na faɗa ina kama kaina. Wani irin zubar da mutunci ne wannan dan Allah? Shikenan ƴan uwan babana babu abin da suka sani sai kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi. Saboda alkhairin da Alhaji Nafi'u ke musu yasa nake ɗan ɗaga masa ƙafa ban masa koren wulaƙanci ba tuntuni. Kalmomin rashin arzikin da Alhaji Nafi'u ya faɗa min watannin baya da tayin banzan da ya min ya ci a ce na yi nesa da shi tun da jimawa, amma kwaɗayayyun ƴan uwan babana suna kashe mini gwiwa. Shi yasa nake so na yi kuɗi. Shi yasa nake so na buɗe restaurant ɗina. Shi yasa nake so na fi ƙarfin wulaƙanci. Alhamdulillahi yanzu ina samu, amma a lokacin da nake cikin tsananin fafutukar ganin na gina kaina, Alhaji Nafi'u ya min gorin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Cewa fa yayi, Sayyada, kin ce ba za ki aure ni ba. Gashi da na ɗan riƙe miki hannu sai ki fara masifa. Me kika ɗauke ni ne? Wata na nawa ina zuwa gidanku ina yi wa baffaninki hidima, amma ɗan kiss ɗin nan idan na ce ki min ba za ki min ba. Na san yanzu kin fara samun kuɗi kin fi ƙarfi na. Amma kada ki manta abubuwan da na yi miki a baya da wanda nake yi wa 'yan uwanki har yanzu.
Kalamansa kenan fa a hirar mu ta ƙarshe a cikin motarsa. A ranar muka yi baran-baran, na ce masa kar ya sake zuwa wajena. Na ce masa ya lissafa duk abin da ya taɓa yi min, insha Allahu zan biya shi. Da ya ji haka sai ya fara bani haƙuri, wai shi ba haka yake nufi ba. Dama halinsa kenan, sai ya gama min gori sai ya fara bada haƙuri. Amma ranan kan ban saurare shi ba. Na shata layi tsakaninmu, babu Ziyada, babu Alhaji Nafi'u. A ranan bayan na shigo gida sai da na sha kuka kamar raina zai fita. Ban faɗa wa kaka abin da ya faru ba. Na yi mata ƙaryar maraicin mahaifina ya saka ni kuka saboda abubuwan da su Baffa Lawalli suke min a gidan. Yanzu ma cike da hawaye a idanu na shiga bank app ɗina na nemo account number Alhaji Nafi'u da ke na taɓa mayar masa wani kuɗi da ya taɓa turo min, na san ba zan rasa account ɗin a wajen history ba. Transfer ɗin 50,000 na masa, sannan na sharing receipt ɗin kuɗin ta WhatsApp ɗinsa. Na rubuta masa kuɗin da ya ba wa baffana ne, amma daga yanzu kada ya sake yi wa wani nawa hidimar kuɗi da sunana. Kuɗin da na tara zan yi hidimar bikin Fati da shi na tura masa, ba nauyin kuɗin nake ji ba. Ɗacin abin da Baffa Lawalli ya yi nake ji, ta ya zai je ya roƙi Alhaji Nafi'u aron kuɗi fi sabilillahi? Ina ganin kiran Alhaji Nafi'u na shigowa wayata, na yi saurin katse kiran na danna wa lambarsa block. Wannan shine karo na ƙarshe da zan entertaining ɗinsa a rayuwata. Zafin maganganunsa na ranar suka sake dawo min, wato idan ba zai same ni a mata ba, to ya same ni a karuwarsa. Duk wata hidima da ya taɓa mini a baya ba don Allah ba ne, shi yasa nake son yin kuɗi domin na tsira daga jarabawar talauci. Tun da na taso ina da himmar neman kuɗi. Ko shi Alhaji Nafi'un sai dai in ƙarya zai min, ban taɓa tambayarsa naira ɗaya ba, kuma ba da 'yan canjin da yake bani na dogara ba. Ni fa akan neman halal babu aikin da ba zan iya yi ba. Kafin na zama Chef Z ɗin da aka sani yanzu, ina da tarin backstory na irin ayyuka da na yi saboda in samu kuɗi. Lokacin ina secondary, daga JSS 1 har zuwa SS2, na yi aiki a restaurant har guda biyu. Na yi wa wata mata Bayarabiya mai abinci aikin wanke-wanke da shara da serving customers. Da ta zo ta bar unguwarmu, sai na koma wani fancy restaurant da ake cewa Zix Foods. A nan na yi aiki a kitchen ina musu girki. Lokacin da kaka ta daina tuwo, idan aka samu aikin yin tuwon biki, ni nake zuwa na yi musu. Tukunya ko namba nawa ne ina tuƙawa babu matsala. Har yanzu part of side business ɗina bayan food content, ana iya ɗauka na haya na je na yi wa mutane abinci. Akwai wata Anti Shukura da muka yi aiki da ita a Zix Foods, tana da catering service yanzu. Idan aiki ya samu tana kira na. Sannan daga Instagram da wata mata ta mun magana in zo har gida in koya mata abincin gargajiya, sai na fara faɗa wa mutane za a iya hiring ɗina koyar da girki. I am not lazy. Ni Ziyada bani da lalacin neman kuɗi. I have to. Ina neman kuɗi ne saboda gudun wulaƙanci, saboda gudun mutane kamar Alhaji Nafi'u. Because ko sile ɗaya namiji ya baka, one way or the other sai ya maka gori. Kaɗan ne masu yi don Allah, babu gori, babu wulaƙanci. Raina a ɓace na fito daga ɗaki na ɗau buta na hanyar banɗaki. Kaka tana dama koko a wani ƙaton bokiti ta ce, "Kin tashi, ya ciwon kan?" Da sauƙi, na amsa na shige banɗaki. Ɗazu da asuba da kaka ta tashe ni sallar asuba, ce mata na yi kaina na ciwo, shine ta bar ni. Da gaske kaina na wani mugun sara mini ne tun jiya da dare da muka gama waya da ya Aminu. Da na fito daga banɗaki sai na ja ruwa daga rijiya na cika ta butar na fara alwala. Kafin na gama yara har sun fara shigowa da kofi a hannunsu karɓan kunu. Na ja tsaki na shige ɗaki na shimfiɗa sallaya na tada sallar asuba. Da na idar na jawo wayata na duba agogo, ƙarfe 6:52 na safe. Allah ka yafe ni. Ban cika makara sallar asuba haka ba. Kaka ce alarm ɗin da ke tashi na sallah. Ko babu alarm ƙarfe 3:30 na yi tsohuwar na take tashi ta fara hidima. Jikinta ya riga ya saba da tashin dare. Addu'o'in da na saba na yi daga littafin Hisnul Muslim da ke wayata na haɗa da salati da addu'ar Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wannan addu'ar ita ce sirrina, sirrin rage mini ƙuncin talauci. Da wannan addu'ar food content creation ɗina ya fara bunƙasa. Tun daga lokacin da na fara ganin ƙarfin addu'ar ban sake ta ba har gobe. Da ita da addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil su ne sirrin samun nasara na. Na ɗan miƙe akan sallaya na shiga Instagram don na yi replying DMs ɗina. Akwai wata mata mai sayar da spices a Kano da muka fara maganar zan mata talle. Ban sani ba ko ta ga reply ɗin da na mata jiya. Ina cikin danna waya Fati ta chatting ɗina ko na yi assignment ɗin Dr. Bello. Na ce mata ban yi ba. Ba jima ba kaka ta kwala min kira ta ce na zo na juya ruwan wanka na. Muna da class ƙarfe 8 na safe, amma a yadda maganar Alhaji Nafi'u ya ɓata mini rai, ina ga sai dai na je class ɗin ƙarfe 10 kawai. JK. Idan aka tambaye shi me ya burge shi game da Cassandra Maria Morgan, Shekara 12 da suka wuce har ya faɗa soyayyarta, har kuma ya ji ba zai iya auren wata mace ba sai ita, ba zai iya bada ƙwaƙƙwaran amsa ba. Ba love at first sight ba ne, taimako ya mata lokacin da ta samu matsala da booking ɗin jirginta. An yi cancelling flight ɗinta saboda matsala, ita kuma tana son zuwa ta je ta ga kakarta da bata da lafiya a asibiti. Kuka take yi lokacin da ya zo wucewa, wasu authorities suna bata haƙuri. Lokacin yana first officer, wato co-pilot, ya gama aikinsa zai fara hutunsa kenan a ranar ya haɗu da Cassie a airport tana ta ihu. Ta bashi tausayi sosai, wannan ya sa ya tsaya ya ji bayaninta, ya kuma yi 'yan kiraye-kiraye har ya sama mata wani jirgin na wani airline ɗin daban. Suka yi exchanging contact ta tafi. A lokacin da ta dawo London sai ta inviting ɗinsa for lunch don ta masa godiya. Ba su sake haɗuwa ba bayan nan, amma suna waya lokaci zuwa lokaci. Bayan 'yan wasu watanni da ya sake samun hutu ya zo London, sai suka haɗu a gidanta. Cassandra tana da kyau sosai, mahaifiyarta Spanish ce, mahaifinta ne English. Ta fi kama da matan Spain, don haka tana da albarkar ƙirji da yake iya ɗaukewa duk wani namiji mai lafiya hankali idan ya samu dama. Maybe ya faɗa soyayyarta ne, maybe kuma kaɗaicin da suka samu ne shaiɗan ya samu dama a kansa, maybe kuma sha'awa ce kawai tsakanin namijin da bai taɓa yin hakan ba da kuma macen da take buƙatar su yi hakan. He felt guilty bayan abin ya gitta tsakaninsu. Amma a wajen Cassandra, dama ta jima tana muradin hakan saboda tuni ta yi nisa a soyayyar Jalal mai yaƙi. Daga wannan lokaci dai, gura gurbin soyayyarsu ta samu gindin zama a zukatansu. Shekara 2 bayan haɗuwarsu ya gabatar wa iyayensa cewa zai auri Cassandra, lokacin dadinsu yana da rai. Shi bai ƙi auren kamar yadda Hajiya ta yi ba, nauyin alƙawarin da ya yi wa Cassandra ya sa ba zai iya juya mata baya ba, wannan ya sa ya dage cewa ita ɗin kawai zai aura ko Hajiya tana so ko ba ta so. Yanzu da yake riƙe da waya yana kiran Cassie shine komai ke dawo masa. Shi ba dutse ba ne, shekaru 3 da suka wuce duka a rikice yake saboda mutuwar ɗan uwansa. Amma yanzu da ya ɗan fara sassautawa ransa, yana buƙatar kulawa, yana buƙatar nutsuwa da matarsa. Zuwan sau ɗaya a shekara ba tsari ba ne da zai iya jura. Dole ne su yi magana, dole ne su samu mafita, musamman yanzu da Hajiya ta fara kawo masa maganar Sauda. Ba zai iya ma auren kowace mace ba matuƙar yana auren Cassandra, saboda auren kotu suka yi. Akwai abubuwa da dama da za su rushe idan ya ce zai yi wani auren ko kuma ya ce zai saki Cassandra. Har lokacin da wayar ta gama ringing ba a ɗauka ba, Jalal ya yi ajiyar zuciya yana cire wayar daga kunnensa. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.